Tawakkali muka yi, kuma muka nuna wa mutane cewa yadda suke zama a wannan wuraren, mu ma da muke son mu shugabance su za mu shiga irin wa'annan wuraren mu san abin da suke ciki, saboda in Allah ya ba mu shugabancin ba zauna za mu yi government house ba, za mu riƙa shigowa muna ganin halin da suke kuma muna bibiyar lamuransu.
To dama abin da wasu suke tunani, kamar da sun tsammanin yadda aka ga shugaban ƙasar Habasha Abiy Ahmed ya shiga ya sa kakin sojoji, ya shiga ya je fagen daga an yi kwanaki, wasu na cewa kamar shi ma Dr. Dikko Umar Radda in ya zama gwamna zai sa kaki kenan ya shiga daji.
To ai wannan abin mun fara nuna shi tun yanzu. Tun kayan a zaɓe mu mun fara nuna shi. Kwanaki mun je mun yi jaje a Jibiya, bayan mun yi jaje aka gwada mu wata hanya aka ce an rihe ta ba abinta, muka bi ta daga Jibiya muka zo har Batsari.
Ka samu labarin wani sabon takalmi da aka fito da shi, takalmi ɗan Raɗa?
A'a, bani da labari wallahi.
Ana cewa kamar idan mutum zai je mahaifarka ta Raɗa, wai sai ya sa takalmi haka saboda kada ƙafarsa ta fashe saboda rashin ci gaba da wato mahaifarka take da shi.
To abun nan yana bani dariya wani sa'i. Ita wannan hanyar da wannan ɗan takara yake ba da bayani a kanta cewa ta lalace, in za a je sai an nemi takalmi kwabashu a je Raɗa. To ina son in gaya ma shi wannan ɗan takarar cewa ina shugaban ƙaramar hukuma na Caranci na yi wannan kwaltai a garin Raɗa. Ko ya yi hanya a garinsu ko ya yi hanya a Kankara. Ba shi ya yi ta ba. Hanya ce ta gwamnatin tarayya wadda aka yi a 2018 a gwamnatin APC wadda shugaba Muhammadu Buhari ke shugabanta. Mun yi ma mutane alkawali kuma mun fito da tsare-tsare wanda muke ganin idan aka bi wa'annan tsare-tsaren da hukuncin Allah da amincewar Allah za mu iya cimma nasarar kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Sai zaman lafiya ya samu a jiha, sannan za mu fara tunanin bunƙasa ilimi, bunƙasa lafiya, tattalin arziki da samun mu matasa aikin yi ta hanyar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu na jihar mu da kuma ɓangaren noma, wanda shine kamar kashi 85 na mutanen jihar Katsina suke amfana da shi, wanda kuma da amincewar Allah, Allah ya hore mana ilimin yadda za mu yi mu sarrafa aikin gona, tunda duka digiri da na yi guda ɗaya da biyu da uku dukkansu a fannin gona na yi su. So muna ganin za mu iya saka wannan ilimi da Allah ya hore mana.
To ka yi aiki a jam'iyyar APC a nan jihar Katsina kafin ka je matakin ƙasa, inda ka yi aiki a fannin wato rage talauci da kuma bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu. Idan har Allah ya baka iko ka samu shugabanci ko mulkin jihar Katsina, wace hikima za ka fito da ita daga cikin hikimominka wurin kawar da talauci wanda wasu ke ganin cewa ke haifar da rashin tsaro ɗinnan da wannan jiha ke fama da shi?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, na yi aiki a jam'iyyar APC amma ba a jihar Katsina ba ne, a tarayya na yi. Na yi shugaban walwala da jin daɗin jama'a na jam'iyyar APC na ƙasa har lokacin da Allah ya kawo ni bayan gwamnati ta kahu aka bani shugaban ma'aikata na gidan gwamnati na jihar Katsina. Na ɗan riƙe na 'yan watanni, Allah ya sa shugaban ƙasa ya bani shugabancin hukumar ƙanana da matsakaitan masana'antu na ƙasa, wanda ni ne na farko wanda aka taɓa maimaita ma wannan kujera tun da aka kafa wannan hukuma. Wannan hukuma hukuma ce kuma shi tattalin arziki na ƙasa da duniya ma baki ɗaya babu abin da ke bunƙasa shi yake tafiyar da shi in banda ƙanana da matsakaitan masana'antu, wato micro, small and medium enterprises. Wa'annan masana'antun ko wa'annan kasuwancin su ne ginshiƙin zaman lafiya na tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Kamar a Najeriya yana ba da kashi 48.97 na GDP, wato domestic gross product nominal, wanda shi ne ake iya auna ƙarfin tattalin arziki na ƙasa Da irin yadda tattalin arzikin ke gudana. Bunƙasa sana'o'in nan shine kamar yanzu a jihar Katsina muna da bankuna, ƙananan bankuna, microfinance bank a kowace shiya ta wakilin ɗan majalisa da ke wakiltar Najeriya a Abuja guda 15. Wa'annan bankuna abin da suke buƙata a ƙara musu jari da tattalin arzikinsu su yi ƙarfi, yanda wa'annan bankunan za mu iya amfani da su idan muka tantance yaranmu da suke gama makaranta, muka koya musu sana'a, za mu yi amfani da wa'annan bankuna su ba su jari, jarin da za su zo su riƙe su yi kafa sana'o'insu, wanda za ya zamana sun zama su ne masu ba da aiki ba wa'anda ke yawo neman aiki ba. Kuma da wannan dubunnan matasa da masu sana'o'inmu a jihar Katsina za su iya samun bunƙasa. Na yi wa mutane alkawali tun a wannan lokacin, na ce idan Allah ya bani wannan takara zan fara kafa ministry ko kuma agency wadda za ta kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu, ta tabbatar an ba su horo ingantacce, ta tabbatar da sana'o'in da ya kamata a ba jari an ba su, da kuma bincika sana'o'i da mutane suke yi wa'anda suke da yanayi na ci gaba, yadda za a zo a tallafa musu su ci gaba, su taimaka, su ɗaukan ma yaran mu aiki, kuma tattalin arzikin mutane ya ƙaru, talauci ya rage a ƙasanmu. Domin idan ba mu rage talauci a ƙasanmu ba, to wannan abin tsaron da ake magana ba za mu kawo ƙarshen shi ba, domin za ka ga wani yaro shi zai ba da labari a ɗauki mahaifin shi ko yayan shi ko ƙanan shi ko kawun shi saboda kawai a bashi 10,000 ko 20 ko 30. Wannan abun abin da ya jawo shi rashin aikin yi ne, rashin ilimi ingantacce, rashin tarbiyya.
Wasu suna cewa ka riƙe wannan mukami na wato babban darakta na hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan wato kasuwanci a Najeriya. Wasu na ganin wannan mukami ya fi ƙarfin wato gwamnan wata jiha ma a Najeriya. Kuma kamar me yasa ka sadaukar da wannan mukami ka zo neman gwamna a jihar Katsina a daidai lokacin da ba a jima da ƙara maka wa'adi na biyu ba?
Akwai wani ɗan takarar gwamna da na ji ya yi magana cewa kujerar Sumedan ta haye kujerar gwamnan jihar Katsina. Ina ga kila ba a iya bambance menene kujerar gwamnan jihar Katsina ba, kuma menene kujerar Sumedan. Ko a ɓangaren budget kaɗai ka ɗauka, ya kamata a kalli nawa jihar Katsina take budget, nawa Sumedan take budget. Sadda na anshi hukumar Sumedan, budget ɗinta ƙasa yake da 1 biliyan, amma sadda na barta tana da budget na wajen biliyan 28, wanda ya haɗa hadda budget ɗin da ake bata da kuma kuɗaɗen da 'yan majalisun tarayya da sanatoci suke sawa a hukumai. Amma ita gwamnatin jihar Katsina in ka kalle ta, budget ɗinta ya kusa 200 biliyan. So yanzu idan ka ce za ka haɗa ka ce hukumar Sumedan ta hi gwamnatin jihar Katsina ko ta hi zama gwamna, ina ganin kamar mutum ya jahilci kujerar gwamnan ko kuma ya jahilci ita kujerar Sumedan ɗin. Amma abin da ke da mahimmanci, ko da ma ministry nake ko agency wadda ta linka budget ɗin Katsina 10 ko 20 ko 30, ina ganin akwai wani abu da ya kamata mutanen jihar Katsina mutum ya zo ya ba da irin ƙwarewar shi da sanin ya kamata shi da daidan shi da ganin abubuwan da ya dace a jihar shi, mahaifar shi, domin duk abin da zai yi ma mutanen Najeriya ba za ya fi amfani ba kamar wanda za ka yi wa mutanen jihar ka. Kuma wannan abun dama ce. A da idan ka ce mana mu zo mu yi takarar gwamna ba za mu yi ba, amma da Allah ya ba da damar, ko da muna iyawa a wancan lokacin ba za mu yi ba saboda ba mu samu damar ba. To idan kuma Allah ya baka damar, to akwai buƙatuwa na ka zo ka gwada irin abin da kake iya yi. Domin ni abin da na ɗauki wannan takarai, na ɗauke ta addini ne nake yi, domin wani abu ne jama'a suke ganin za ka iya, suka ce ka zo ka jaraba. Kai ma a jikinka kana jin kamar za ka iya idan Allah ya amince maka. To ya kamata ka zo ka jaraba. Amma shi ba da mulkin.
Da yin mulkin ba nawa ba ne, ba na jama'a ba ne, na Allah ne.
Abinda wato magoya bayan ka suke cewa kafi ɗan takarar gwamna na wato PDP, babba jam'iyyar adawa kenan a nan Katsina, yayin da su kuma magoya bayansa suke cewa ya fi ka cancanta. Kai kamar ya kake ganin abin, me zaka ce?
To ai ni ina ganin mizanin cancanta ba na abu ba na mai goyon bayana ba ne ko wanda ke goyon bayan, a'a, shi ma mai jefa ƙuri'a ya san wanda ya fi cancanta kowace jam'iyya yake. So wannan hukuncin na ce maka hukunci ne wanda ba ni zan yi ba, ba shi wancan ɗan takara zai ba, ba kuma wani ɗan takara zai ba, a'a, hukunci ne da al'ummar jihar Katsina za su. Kuma kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Duk abin da ke na ƙwarai da ka kama za ka gane. Ni ban ce na fi wanda yake wata jam'iyya ƙwarewa ba ko na fi shi cancanta, a'a. Abin da nake cewa shi hukuncin ba ni ne zan yi ba, shi ma ba shi ne zai yi ba, mutanen jihar Katsina ne za su yi. Duk abin da mutanen jihar Katsina suka zaɓa, za mu amince da zaɓin mutanen Katsina, za mu amince da zaɓin Allah, domin zaɓin Allah ya fi tunaninmu, ya fi ƙarfinmu, kuma ya fi san mun fi kowa sanin menene Allah ya fi kowa sanin menene hukuncin shi akan duk abin da zai gudana tun daga yanzu har ƙarshen lokacin da za duniyar nan za ta tashi, har rayuwarmu ta ƙare, a wasu zamanin ya zo.
Menene ya bambanta manufofinku a siyasance, tunda misali kowane ɗan takara da jam'iyya, kuna da jam'iyyu daban-daban, kamar menene ya bambanta manufofinku?
To in ka kalli 'yan siyasar jiha, in ka kalli 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya, siyasa ce ake yi an kauce daga gidan a manufa ta jam'iyya. Tunda kusan in ka kalli jam'iyyun nan manufofinsu kusan iri ɗaya ne. Manufofin jam'iyyar APC are very clear. Kuma in ka kalli yadda 'yan siyasar Najeriya suke, yau ana nan, gobe ana can, jibi ana can. So za ka ga wanda ke PDP yau kila jiya APC yake ko wata jam'iyya yake daban. Wanda ke APC yau kila jiya PDP yake ko wata jam'iyya yake daban. Amma ina tabbatar maka in ka kalli mutanen da jam'iyyar APC ta tsaida takara a jihar Katsina, da ka kalle su tun daga sanatocinmu, House of Reps ɗinmu da ma State Assembly ɗinmu, tare da ɗan takarar gwamnan su, za ka ga sun bambanta da sauran 'yan takarkari a wasu jam'iyyu, domin za ka kalli rayuwarsu, ka kalli tarihinsu, ka kalli abubuwan da suka yi, za ka ga cewa abun a bayyane yake, ba a ɓoye yake ba.
To kamar wane ƙarin bayani za ka yi mana dangane da kalaman da kai na cewa idan har ka zama gwamnan jihar Katsina za ka jagoranci yaƙi da 'yan bindiga?
Wannan abun da mafi yawanci yake jawo mana matsaloli shine shugabanni ba su nuna shugabanci. Shi shugabanci Allah ke ba da shi, kuma idan Allah ya baka shugabanci, abin da kake buƙata shine ka nuna leadership, wato ka shiga gaba ka zama abun koyi ga al'umma. Idan ka kalli irin abubuwan da ke damunmu shine yanzu kusan sai ka ga mutum biyar, shidda, uku sun zo sun tada gari wanda ke da mutum 2,000, 3,000, 4,000, saboda an riga an tsorata, hankalin mutane ya tashi. Idan ba wanda ke ƙoƙarin kare kanshi da yaji, ƙoƙari yake ina zai ruga, ina zai shiga. So shugabanci da nake nufi shine ya kamata yau a ce kana gwamnan jihar Katsina misali, aka bugo maka waya aka ce ga matsala wuri kaza. To idan matsalan nan ta kai matsala, kana iya shiga gaban jagoran jami'an tsaro, ku je wuraren nan ku ga yadda za a yi a kawo ƙarshen matsalolin nan da ke wurin nan, a kore mutanen nan.
To dama abin da wasu suke tunani kamar da sun tsammanin yadda aka ga shugaban ƙasar Habasha Abiy Ahmed ya shiga ya sa kakin sojoji, ya shiga ya je fagen daga an yi kwanaki, wasu na cewa kamar shi ma Dr. Dikko Umar Radda in ya zama gwamna zai sa kaki kenan ya shiga daji.
To ai wannan abun mun fara nuna shi tun yanzu. Tun kayan a zaɓe mu mun fara nuna shi. Kwanaki mun je mun yi jaje a Jibiya, bayan mun yi jaje aka gwada mu wata hanya aka ce an rihe ta ba abinta, muka bi ta daga Jibiya muka zo har Batsari. Da muka zo Batsari muka ce mu bi ta dajin Rugun mu ga me ke faruwa a wannan hanya. Na ratsa ta na je har Safana, muka wuce Ɗan Musa. A hanyar nan daga Batsari zuwa Safana akwai wuraren da muka je saboda rashin bin hanyar har geza ta fito Itatuwa suna son su rufe hanyar. Su wa'annan abubuwan dole sai shugabanni sun fara yi. Rai dai guda ɗaya ne. Mun bi hanyar nan cikin amincin Allah, mun je mun dawo. Ko satin da ya wuce mun je Batsari, mun yi taro, mun gana da shugabannin jam'iyya, daga nan muka wuce Jibiya. Wannan hanyar dai muka sake bi daga Batsari zuwa Jibiya, wadda ba a bin ta shekara da shekaru. Kuma hanyar nan da muka bi ta mun hita ta cikin amincewar Allah. Abubuwan nan sai an sadaukar da rai, sai mun cire tsoro, sai mun cire shakku. Rayuwa guda ɗaya ce. Mutane da yawa mamaki suke da wa'annan motoci muka je da helicopter da me muka ba abin da muka je da shi. Tawakkali muka yi, kuma muka nuna wa mutane cewa yadda suke zama a wannan wuraren, mu ma da muke son mu shugabance su za mu shiga irin wa'annan wuraren mu san abin da suke ciki, saboda in Allah ya ba mu shugabancin ba zauna za mu yi government house ba, za mu riƙa shigowa muna ganin halin da suke kuma muna bibiyar lamuransu.
Ka samu labarin wani sabon takalmi da aka fito da shi, takalmi ɗan raɗa?
A'a, bani da labari wallahi.
Ana cewa kamar idan mutum zai je mahaifarka ta Raɗa, wai sai ya sa takalmi haka saboda kada ƙafarsa ta fashe saboda rashin ci gaba da wato mahaifarka take da shi.
To abun nan yana bani dariya wani sa'i. A kusan na ji wanda ya yi wannan maganar, bani son ne ina mai da magana akan irin wa'annan al'amuran, amma dai tunda ka kawo maganar zan ba da ansa. Ita wannan hanyar da wannan ɗan takara yake ba da bayani a kanta cewa ta lalace, in za a je sai an nemi takalmi kwabashu a je Raɗa. To ina son in gaya ma shi wannan ɗan takarar cewa ina shugaban ƙaramar hukuma na Caranci na yi wannan kwaltai a garin Raɗa da kuɗin ƙaramar hukumar Caranci, banda wasu hanyoyi da muka yi a ƙaramar hukumar Caranci. Kuma shi wuraren da yake ba da labarin cewa an yi wannan hanya, ko ya yi hanya a garinsu ko ya yi hanya a Ƙanƙara, ba shi ya yi ta ba. Hanya ce ta gwamnatin tarayya wadda aka yi a 2018 a bajet ɗin gwamnatin tarayya, a Ministry of Work, a gwamnatin APC wadda shugaba Muhammadu Buhari ke shugabanta. Ina ga kila shi ɗan kwangila ne a hanyar, shi yasa, domin ai bai yi hanyar sadda yake ciyaman ba na ƙaramar hukuma, ba irin kuɗin da ƙaramar hukuma bata samu ba a wannan lokacin. Sannan bai yi hanyar ba sadda yake memba na House of Representatives, bai yi hanyar ba sadda yake sanata, sai yanzu a gwamnatin APC ta zo ta yi hanya yake rintanta. So ina ganin abin da ya kamata mu riƙa bambantawa da shi shine mu riƙa yin magana abin da mu muka yi. Ni ne wannan kwalta a garin Raɗa wadda yake ikirarin ta lalace. Shi sai ya gwada wadda ya yi a garinsu wadda ta lalace yanzu ba a yi. Kuma daga Radda na zama local government chairman na bari haƙƙin kula da hanyar da tafiyar da ita da gyara ta ya hita hannuna ya koma hannun wanda ya zama shugaban ƙaramar hukuma bayan ni. Su kaga wani abu ne wanda kuma abin da zai fahimta cewa ita hukumar SMEDAN ba hanya take ba, ƙanana da matsakaitan masana'antu take kula da shi. Balle kai izgilancin cewa na samu hukumar SMEDAN na gaza yin hanya titi a garinmu. So mutane ya kamata su riƙa bambance meye gwamnati, menene aikin gwamnati, kuma menene aikin hukuma kaza, kuma menene abin da ya kamata a yi. Amma ba mutum ya yi rintan aiki ya kai wani wuri ba, ko a kai wani wuri ya zo ya ikirarin shi a gwamnatin APC kuma shi jam'iyyar PDP yake, ai abun kunya ma ne, because in mutum yana jin kunya ba zai gwada aikin APC ba yana takara a jam'iyyar PDP har ya ikirari da shi. Amma a tuna a sani cewa ita wannan hanyar ni na yi ta lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma, banda irin wa'annan hanyoyin da muka yi a wasu wurare. Shi ya nuna wadda ya yi a Ƙanƙara, a ƙaramar hukumar Ƙanƙara, ko a garinsu ko a wani ƙauye, wadda ya yi wadda yanzu take aiki ko ya lalata ta, ko ya nuna wadda ya yi sadda yake sanata ko sadda yake reps, tunda ana ba su kuɗin mazaɓu a duk shekara a shekarun da ya yi a National Assembly.